Sai dai ka ƙi biya, amma in Allah ya yarda zaka ga kana samun damammakin da zaka iya sauke nauyayyakin da yake kanka na bashi. Sadadud duyun na ɗaya kenan. Na biyu, kasaratur rizqi, yawan arziki, yawan samun arziki. Za a ci, za a sha, za a yi sutura, za a biya kuɗin makaranta na yara, duk yana cikin arziki. Mallakar gida, mallakar abin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annabul Hamid. A wannan aya ta farko ta cikin suratul Fathi, wato faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina. Eh, iya nan, inna fatahna laka fathan mubina. Haƙiƙa ya Rasulullah alaika salatu wassalam, mun maka buɗi, buɗi wanda yake mabayyani. To wanda wannan kaman buɗin Khaibara kenan, kuma an san yadda wato buɗin Khaibara ya kasance. An ga irin alkhairai da aka samu na ganima, wadda kafin Khaibara ba a taɓa samun buɗi irin wannan ba a yaƙoƙin da aka yi a baya. Saboda haka ita wannan aya, ayar jalabi ce. In dai mutum zai lazimce ta, zai lazimce ta, musamman ace ka ɗauki sati 3 kana wannan aikin nata, to da izinin Allah zaka samu dama ta sadadud duyun. Abu na ɗaya kenan, wato biyan basuka, biyan basuka. Sai dai ka ƙi biya, amma in Allah ya yarda zaka ga kana samun damammakin da zaka iya sauke nauyayyakin da yake kanka na bashi. Sadadud duyun na ɗaya kenan. Na biyu, kasaratur rizqi, yawan arziki, yawan samun arziki. Za a ci, za a sha, za a yi sutura, za a biya kuɗin makaranta na yara, duk yana cikin arziki. Mallakar gida, mallakar abin hawa, wannan duka yana cikin arziki. Sha'ani na lafiya, abunda za a kula da lafiya, duka yana cikin arziki. To zaka ga wato ka samu abunda ake cewa kasaratur rizqi, yawan arziki. Sannan na biyu kenan. Sannan na uku, zaka sami wato fathul abwabil mughlaqa, abunda kowa yake so kenan, wato fatahi, wato buɗewar rufaffun ƙofofi, ƙofofi da suka rufe suka kulle gam, harkoki suka tsaya kyam, suka ƙi su motsa, wato ƙofofi sun rufe, ba a ciniki, ba a harka, ba a motsi, kuɗi ba su shigowa da shauransu. To in Allah ya yarda, yadda kaga ana cewa fatahan, inna fatahna laka fatahan mubina, ake maganar fatahin nan, kai ma zaka ga fatahi. To ya zaka ɗau aikin? Ka ɗau aikin kayi sati 3 kana yi ba fashi. Zaka na ka dinga wuridin ayar ko da safe, ko da rana, ko da yamma, ko da daddare, ko can cikin dare, inda shi yafi ƙarfin ijaba kenan. Zaka dinga karanta inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina, inna 313, 313, tsawon kwana 21. Allah ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.